Ya albarkaci Najeriya da abubuwa masu kyau, ban mamaki, ɗaukar hankali da kuma ɗimbin tarihi. A shirinmu na yau na Musan Najeriya na tasharmu mai albarka BTV Hausa, za mu yi tattaki zuwa dutsen da ya fi kowanne tsawo a Najeriya, kuma yake kasancewa ɗaya daga cikin duwatsu mafi girma a yammacin Afirka, Dutsen Zuma, ko a ce mata Zuma Rock, shi ne dutse mafi girma a Najeriya, kuma ya kasance mafi ɗimbin tarihi da har ta kai ga sanya hotonsa daga ɗaya daga cikin takardun kuɗin Najeriya. Ku biyo mu a tashar BTV Hausa domin sanin cikakken bayani game da Dutsen Zuma. Dutsen Zuma babban dutse ne mai girma da kuma ban mamaki da ke jihar Naija, a kusa da babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Dutsen yana yamma da babban birnin tarayya Abuja, a kan babban hanyar Abuja zuwa Kaduna daga garin Madalla, kuma a wasu lokutan ana kiransa da ƙofar Abuja daga Suleja. Dutsen Zuma yana da tsawon kusan mita 300 ƙofa 980 daga ƙasa zuwa ƙololuwarsa. An taɓa yin tunanin yana cikin babban birnin tarayya ne, amma a zahiri yana can ƙarshen garin Madalla, wani gari a ƙaramar hukumar Suleja ta jihar Naija. Domin matuƙar tarihinsa a Najeriya, an sanya hoton Zuma Rock ne akan takardar Naira 100 ta kuɗin Najeriya. Al'ummar ƙabilan Gbagyi sun yi amfani da shi wajen fakewa daga ƙabilansu da masu maƙwabtaka da su da ke kawo musu hari a lokacin yaƙe-yaƙen ƙabilu. Dutsen Zuma yana da tsayi sosai, ya zarce gidan NICOM tsayi sau huɗu, wanda gini ne da ya fi kowane gini tsayi a jihar Legas tun a shekarar 1979. Bayan nan ya zarce Dutsen Aso da kuma Dutsen Olumo tsayi idan an haɗe su. Al'ummar garin Zuba na jihar Naija ne suka fara gano dutsen a ƙarni na 15, su suka fara kiransa da suna Zumwa, wanda yake nufin wajen zaɓi. Akwai labaru na almara da yawa a game da dutsen Zuma tun a zamanin iyaye da kakanni, wanda har a yanzu akwai mutane da dama da suka aminta da ire-iren labarun. A dangane da ƙabilar Gwari waɗanda ke zaune a yankin dutsen, Dutsen Zuma yana da wani babban tarihi na ruhanai. Wata almara ta ƙabilar Gwari a zamanin jahiliya ita ce cewa Dutsen Zuma wani ubangiji ne da yake yi wa al'ummar da ke zaune a ƙasan inuwansa jagora a kan tsaro. Wasu mazauna wajen sun kuma yi imanin cewa dutsen yana warkar da mara lafiya. Akwai ma mutanen da suka yi ikirarin cewa sun samu waraka daga ciwuwwukansu bayan sun ziyarci dutsen ko kuma suka yi addu'a a kusa da shi. Wayannan labaru da imani da wasu suka yi game da tasirin dutsen sun ƙara taimakawa wajen ɗaga kimansa, tarihinsa da kuma shahararsa. Har a yanzu a wannan zamani akwai labaru masu sarƙaƙiya game da dutsen Zuma. Wasu mutane a yankin sun yi ikirarin cewa akwai wasu muggan aljanu da suke rayuwa a cikin dutsen. Wasu kuma suna ɗaukarsa a matsayin wajen matsafa da kuma maɓoya mugayen 'yan fashi. Tafiya kaɗan daga dutsen akwai wani ƙaton farin gini da ba a kammala ginawa ba da ake kiransa da Hotel ɗin Zuma Rock. Wasu mazauna yankin sun yi imanin cewa guri ne da fatalwowi, shi sa ba a kammala ginin ba, wanda aka yi watsi da shi. Wasu kuma sun yi imanin cewa mugayen aljanu sun bar wajen, shi yasa mutane suka yi noma a kusa da dutsen. Wasu kuma sun ce har yanzu suna nan a cikin dutsen, suna nuna idanuwansu musamman ma a cikin dare. Sai dai a zahiri, a saninmu a BTV Hausa, Dutsen Zuma shine dutse mafi girma a Najeriya, kuma mai ɗaukan hankali da tsohon tarihi mai ban mamaki. Mutane da dama suna ziyartarsa har ma daga ƙasashen ƙetare domin yin yawon buɗe ido. Idan kun ji daɗin wannan shiri namu, kada ku manta ku yi mana like, sannan ku yi mana subscribe, sannan ku sanar da mu a sashen sharhi abin da ya fi baku sha'awa a wannan kashi na Musan Najeriya na tashar mu BTV Hausa.
Sai mun haɗu da ku a cikin kashi na gaba. Mun gode.